Fadar aurena, babi na 5. Bismillahirrahmanirrahim. Yau Abubakar tun yana ofis, sha'awar matar shi ta taso mashi. Tsawon watanni 2 kenan bai kusance ta ba saboda Aisha, amma yau ji yake yi ba zai iya daurewa ba. Ko da ya dawo da daddare, a idon Maryam ta gano damuwarsa. To ita ma Allah ya sani haƙuri kawai take, ba wai don ba ta so ba. Haka dai ta lallaba shi har zuwa lokacin bacci. Ta yi masa shimfiɗa da Aisha suka kwanta. Sai da dare yayi ta ga Aisha ta yi bacci, ta zame jikinta ta gudu gun mijinta. Aiko Abubakar sosai ya ji daɗin zuwan nata. Kamo ta yi kamar mayunwacin zaki ya fara kisan ɗinta. Ita ma tana maida masa martani. Sun lula duniyar ma'aurata wacce suka kwana 2 ba su lula ba. Kowa sai kukan daɗi yake, kamar a mafarki Aisha take jiyo sautin su. Firgige ta farka ta miƙe zaune, ko ba a faɗa mata ba ta san me ke faruwa. Miƙewa ta a hankali ta ƙarasa bakin windon ɗakin da ke buɗe kuma ba su rufe ba, ga haske a cikin ɗakin shi ma ba su kashe ba. Makalewa ta yi ta inda ba za su gange ta ba, ta fara leƙen su. Sosai sha'awar Abubakar ta kama ta mai ƙarfi, ganin yadda yake shiga Maryam yake fita cike da ƙwarewa. Take ta ji ta fara jiƙewa, tana kallon sa har suka gama. Kan kujera ta dawo ta kwanta, ta fara biya wa kanta buƙata da hannunta, tana nishin daɗi. Ko da gari ya waye bata nuna masa ta gansa ba, illa iyaka wandan Abubakar da take kallo take lashe baki. Tun daga wannan rana kullum sai ta musu laɓe ba tare da sun sani ba. Ana haka Maryam ta koma makaranta, ya zamana ba ta da isasshen lokacin da za ta zauna a gida saboda likitanci take karanta. Aisha kullum addu'ar ta Allah ya bata dama akan Abubakar, dan kullum sha'awar shi kamar za ta kashe ta. Yau da wuri ya dawo gida, Aisha kawai a gidan, Maryam ba ta nan. Shi ma zuwa ya yi wanka ya bata. Bai kula ta bai shige cikin ɗakin, kayan jikin shi ya rage, sannan ya shiga toilet ɗin da ke cikin ɗakin. Ya gama wanka da saurinsa ya fito ɗaure da tawul. Ya nufi gaban madubi don ya kimsa. Da mamakin sa Aisha ce tsaye a bayansa ba kaya a jikinta, tana lashe baki. Tana tura hannunta ɗaya gabanta, ɗayan kuma tana murza babs ɗinta. Ba ƙarya, duk inda ake son mace ta kai, Aisha ta kai. Gurin kyau da diri ba wanda ba ta da shi. Kasa ɗauke idon shi a kanta har ta karaso jikin shi. Haɗuwar ƙirjinsu guri guda ne ya haifar masa da wata irin kasala. A hankali take goga masa manyan babs ɗinta da ke tsaye kyam a ƙirjin shi. Tana lashe baki gami da fari da ido. Tawul ɗin da ya ɗaura ta kama a hankali ta warware. Take abin da take ƙauna ya bayyana a gare ta. Duk yadda Abubakar ya so ya yi yunƙurin dakatar da ita ya kasa. Sosai shaiɗan ya sa masa sha'awar abin da take masa. Kulkin ta kamo cikin salon da dole sai da ya ce ah. Maryam ce ta turo ƙofar ta shigo don dawowarta daga makaranta kenan. Tana ta sallama a falo ba amsa ba. Yasa ta shige cikin ɗakin. Sosai razana ta bayyana a idon Abubakar, da sauri ya janyo tawul ɗin shi ya ɗaura ya koma gefe. Ita ko Aisha ko a jikinta sai ma wani shi'umman murmushi da take yi. Da sauri Maryam ta koma da baya tana faɗin ya inda wasu siraran hawa yake biyo idonta. Ku yi haƙuri na katse maku hanzari. Da sauri ta ƙara sabarin cikin ɗakin. Kicin ta koma ta haɗa kai da gwiwa ta shiga rera kukanta mai ciwon zuciya. Abubakar toilet ya koma ya sake wanka jikin shi, sannan ya fito da mamakin samakirar sana nan bata fita ba. Yaya ni fa miyona ya biya gaskiya. Ya kuma za ka yi min haka, cewar Aisha tana turo baki gaba. Ko kaɗan bai son rigima a halin da yake ciki yanzu, dan zuciyar shi a karye take. Da ƙyar ya ce ki je ki kintsa jikinki, za mu yi magana daga baya. Ya faɗi yana dafa kanshi saboda ciwon da yake masa. Jiyawa ta ta bace zuwa falon bayan ta ɗauki kayan da za ta saka. Toilet ɗin falon ta dawo ta yi wanka ta sa kayanta ta dawo falo ta harɗe kan kujera kamar ba ta yi komai ba. Maryam ko ƙarfin addu'a ne ya sa zuciyarta ta yi sanyi, don haka miƙewa ta yi ta ɗaura abinci ba tare da ta koma ɗakin ba. Ko da ta gama shirya komai ta yi kamar yadda ta saba, sannan ta nufi cikin ɗakin ɗauke da na Abubakar ɗin. Sallah ya idar yana zaune kan dardumar yana ta istighfari, sosai yake nadamar abin da ya aikata. Ko da ya ji sallamar Maryam sai da ya zabura, dan gaba ɗaya tsoronta yake ji. Suna haɗa ido ta yi murmushi ta ƙarasa gaban shi ta duka ta ce, ranka ya daɗe, ga abinci na ga yau baka fito ka taya ni ba. Anyway dai na yi ni kaɗai, ga naka nan. Tana gama faɗan hakan ta miƙe ta rage kayan jikinta ta wuce toilet don ta samu ta yi wanka.
Wani kuka ne ya kubce wa Abubakar, tabbas bai kyauta wa Maryam ba, kuma ya san bai da bakin kare kanshi, wannan wace irin masifa ce. Maryam na fitowa ta shafa mai, ta gyara jikinta, ta sa kaya marasa nauyi, sannan ta yi sallah ta haye gado abinta ta ja bargo. Har kusan ƙarfe 1 na dare Abubakar ya kasa tashi daga inda yake zaune. Ya yi kuka har ya gaji, abincin ko taɓawa bai yi ba. Miƙewa ya a hankali shi ma ya hau gadon a tsorace. Ita ma babar shi take ba, kuka take a cikin bargon. Janyo ta yi a jikin shi aiko gaba ɗaya ya ta taho ya sa ta a ƙirjin shi yana kuka. Ita ma kukan take, cikin kukan take faɗin, "Why baby, why?" Cikin kukan yake faɗin, "Wallahi baby ban yi komai ba. Wallahi ban yi komai ba, ki yarda da ni." Daga haka ya kwashe abin da ya faru ya faɗa mata. Ya ƙara da ki gafarce ni baby, ki yafe min, na san ba za ki yarda ba duba da yadda kika gama, amma wallahi ban yi komai ba. Ya ƙarasa maganar cikin kuka. Na yarda da dukkanin bayananka, sai dai yafiyata a gare ka shine gobe ka ɗauki Aisha guje garin ku a ɗaura muku aure. Ba zan lamunci ganin wata banza wacce ba matarka ba ta gane maka tsiraici a banza ba. Ya zame maka dole ka auro ta, in ba haka ba jibi ni ma zan koma gaban nawa iyayen a warware aure na da kai, cewar Maryam hawaye na bin idanta. Wallahi Maryam ban taɓa mafarkin auren Aisha ba, bana son ta. Ba ta cikin tsarin matar da nake so. Dan Allah ki sassauta min, wannan yayi min tsauri. Ba zan iya ba. Ba ta da tarbiyya, wacce kalar rayuwa kike so in yi da ita? Juya mishi baya ta alamar ta gama yanke hukunci. Kwana ya rarrashinta amma fafur ta ki amincewa. Har gari ya waye suka yi wanka, ta je ta shirya abincin karin safe. Aisha na ta shirga bacci akan kujera. Sai da ta gama komai sannan ta zo ta tashi. Aishan ko da ta farka ta ga Maryam tsaye a kanta tana murmushi sosai, hakan ya firgita ta. Kina ta sheka bacci, ki tashi haka muna, ko sallah baki ba bare ki karya. Maryam ta faɗi tana dafa kafaɗan Aisha. Baki buɗe take kallon Maryam ɗin, ta kasa wani motsin arziki. Wucewa ta yi gun Abubakar ɗin yana zaune yayi tagumi. Abincin ta janyo gaban shi ta fara ci ba tare da ta ce masa komai ba. Shi ko sai binta da ido kawai yake. Tana gama kintsawa ta janyo hijab ɗinta ta saka. Ta ɗauko jakar makarantar ta ta rataya, sannan ta dube shi ta ce, "To Allah ya kiyaye hanya, ya kai ku lafiya, ya dawo da ku lafiya. Ina muku fatan alkhairi." Bata jira amsar shi ba ta bace daga ɗakin. Aisha ma ba na bayi, don haka tafiyar ta yi bata saurari komai ba. Abubakar ya san Maryam farin sani ba ta magana biyu. Shi ko ba zai iya rabuwa da ita ba komai wuya. Don haka gwamma ya auro Aisha amma ba zai rabu da Maryam ba. Fitowa yi falon ya samu Aisha na karyawa, kan kujera ya je ya zauna ya dube ta, a ran shi yake faɗin mace har mace, amma son zuciya irin na innata ya sa ta watsa mata tarbiyya. A fili ko cewa yake yi sauri ki kintsa za mu tafi kai ta yanzu. A zabura ta miƙe ta turo ɗan bakin ta gaba ta ce cikin shagwaba wacce sosai ta ƙara mata kyau, "Ni wallahi ba zan koma kai ta ba, anan zan zauna," ta faɗi tana dira kafa. Kallo bita da shi sannan ya ce, "Ba na son shirme, ki shirya mu tafi, ai tare za mu dawo." Jin abin da ya faɗin ne sa ta yi tsalle ta faɗa ɗaki, mayafinta ta ɗauko kawai ta ce, "Mu je yayi, na shirya." Kallo bita da shi ya girgiza kai ya miƙe ya waje, ta bi shi a baya. Gidan ya kulle sannan suka shiga motar ya suka kama hanya, zuciyar shi sai sake-sake yake. Sun iso kai ta da yamma, inna sosai ta yi murna da ganin sa a tare. Farin cikin ta bai ƙara ƙaruwa ba sai da Abubakar ya sanar da ita abin da ke tafa da su. Saboda tsananin farin ciki kuka ta saka, cikin kukan take faɗa, "Abubuwa da yawa Abubakar na san bana kyautawa. Tausayin maraicin Aisha ya sa bana iya taka mata birki kan abubuwan da dama. Yau in baka aure Aisha ba Abubakar, farin sani ka san ba mai aurenta. Rufa min asiri za ka yi ni da ita, Allah zai duba bayan ka kai ma." Sosai maganganun inna suka taɓa zuciyar shi saboda tabbas in bai aure Aisha ba ba mai iya aurenta. Shi kaɗai ne zai raba asirinta, kuma ko ba komai yar uwar shi ce. Kuma a yadda ya lura tana da ƙarfin sha'awa, in ba auren aka yi mata ba zuwa za ta yi titi a ta danne ta a banza. Sosai ya ji kashi 70 na ƙiyayyar da yake wa Aisha ta ragu. A zuciyar shi tausayinta ya mamaye gurbin ƙiyayyar. A daren ƙannen babansa da na baban Aisha suka ɗaura auren Abubakar da Aisha bisa jajircewar inna kan a ɗaura a ranar. Ko da Aisha ta ji an ɗaura musu aure sosai take murna har ta gaza ɓoye hakan. A ɗakin shi na soro ta same shi yana shirin kwanciya bacci. Ya gama waya da Maryam kenan. A bakin ƙofar ta tsaya tana masa murmushi, shi ma murmushin ya mata ya ce, "Iya rigima, ya kuma aka yi na ganki cikin tsohon daren nan?" Murmushi ta ce, "Yayi dare bai yi ba, ni dama zuwa ne in tambaye ka da gaske an ɗaura mana aure." Hannu ya miƙo mata alamun ta ba musu, ta ƙarasa kusa da shi. Ta zauna a gefen katifar tana kallon shi. Miƙewa zaune ya tattaro natsuwar shi sannan ya ce, "Da gaske ne mana an ɗaura mana aure. Ko ba kya so ne in ce a warware?" Ya tambaye ta yana kallon idanuwanta. Da sauri ta dago kanta tana girgizawa sannan ta ce, "Ina so mana.
Murmushi ya ce, "To me yasa kike son auren?" A karo na farko da Aisha ta ji kunya a rayuwarta, sun kuyar da kai ta yi tana murmushi sosai. Abubakar ɗin ya cika mata ido, wanda bata taɓa jin hakan ba a baya.
Murmushi ya mai sauti ya ce, "Ba za ki bani amsa ba kenan ko?" Murmushi ta ita sunna kanta a cinyoyinta. "Aisha, akwai buƙatar ki samu rigar natsuwa ki saka yanzu. Duk wani shirme da shashan shi da inna ta dora ki akai, lokaci yayi da zaki zubar, ki ɗauki halayen ƙwarai ki sa ma kanki," cewar Abubakar yana kallanta. Dago kanta ta yi a sanye ta ce, "Yaya, na san ba dan kana so na ka aure ni ba, kawai ka yi wa inna biyayya ne. Ni ma a yau nake da na sanin halina da na ɗabi'una, gashi yanzu ba ni da kima ko daraja a idon mijin nawa. Kai da ni." Aisha ta karasa maganar cikin kuka. Sosai tausayinta ya kama shi, hannu ya sa ya janyo ta jikin shi cikin sigar rarrashi. Yake faɗin, "Wa ya ce miki baki da daraja a idona? Ko da baki da shi yanzu, tunda aure ya haɗa mu, ai dole ki yi shi, tunda ni ne mutum na farko da zai kare mutuncinki. Kuma so wannan Allah ke sawa bawa a zuciyar shi. Ina tausayin ki sosai, kuma kina da daraja yanzu a idona. Bana son wannan kukan," cewar Abubakar yana shafa bayanta. A hankali ta ɗago kanta daga ƙirjin shi ta dube shi da fararen idanuwanta ta ce, "To amma yaya, ai ba da abin da kowace take takama da shi wurin burge mijinta, musamman a darensa na farkon auren su." Ta karasa maganar hawaye na biyo idanuwanta. Murmushi yayi ya kawar da damuwar da ta bijiro wa zuciyar shi, saboda bai son ya ba shi dan ƙofar rusa niyyarsa ta alkhairi. Amaryar tawa ga his, ga boss, ga manyan mazaunai, ga ɗan ƙaramin baki, ga fararen idanu manya kamar madara, ga gashi. Ga ta za ta yi jarumta akan shimfiɗa aurenta. To ni ko Abubakar, duka wannan tarin ni'ima da Allah ya yi min ne na samun mace mai duka wannan, me zai sa rashin budurcin ta ya dame ni? Wannan kaddara ce, kuma kowa da yadda tashi take zuwa. Kar in kuma jin kin yi min kwatankwacin wannan maganar, ya faɗi yana jan kunnenta. Tunda ya fara lissafa abubuwan Aisha ke jin sanyi a ranta, sai dai kunyar zancen nashi ne ya hana ta bayyana jin daɗinta. Rike mata kunnen da yayi ne yasa ta saki yar ƙara ta faɗa ƙirjin shi, shi kuma ya mai da hannu ya rungume ta yana dariya. Sun ɗan jima suna hira kamun ta fara ƙoƙarin barin jikin shi. Hada fuska ya ce, "Yaya, ina za ki kuma?" A kunyace ta ce, "Gun inna mana, kar ta neme ni." "Ni kuma ki bar wa wani?" ya tambaya yana kashe mata ido. Waya fuskar ta tai tana dariya, ci gaba yi da faɗin, "Anan za ki kwana, tunda kin ga gobe zan tafi Kaduna ni kaɗai, in je in nema miki inda zaki zauna, sannan a kawo min ki," ya karasa maganar cikin sigar zolaya. Shiru tai bata ce komai ba, amma har zuciyarta bata so ya tafi ya barta, ta fi so su koma tare, amma bata da zaɓin da ya wuce ta yi masa biyayya. Da mota a ƙirjin shi, shi ya gyara mata kwanciyar ta yadda ba za ta wahala ba. Addu'ar barci ya musu ya tofa, sannan bacci ya awon gaba da su. Ko da gari ya waye, a ɗakin ta yi sallah wacce duba ɗaya ya yi mata ya san bata iya ba, amma bai nuna mata ba, ya bari sai ta tare tukunna sai ya fahimtar da ita. Ko da ya shirya zai tafi, rako shi ta yi har gun mota, tana turo bakinta gaba alamar ba ta son ya tafi. Rarrashin ta yi da kalamai masu daɗi, ya kuma ja mata kunne akan irin iro, sannan ya bata kuɗi masu ɗan yawa ta riƙe a hannunta kan ya zo. Da kukanta suka rabu. Yana tafiya ta yi sauri ta koma cikin gida. Kan gadon inna ta je ta haye ta shiga rusa kukan tafiyar mijin nata. Inna na mata dariya. Inna gyara Aisha ta shiga yi ba da wasa ba, kowanne magani ba ta take yi. Har Sokoto ta je gun wata mai maganin gyaran amare da waɗanda suka rasa budurcin su, Maman Yusuf, likitar mata da ke Sokoto. Ta yi mata bayanin damuwar ta, aiko ta haɗo magunguna na gani na faɗa, ta dawo kai ta ci gaba da ba Aisha. Cikin kankanin lokaci Aisha ta yi wani irin kyau na musamman, ga cika da ta yi gwanin burgewa sosai, ta natsa, ba wani shirme a tattare da ita yanzu. Abubakar koko da ya koma bai ɓoye wa Maryam komai bai sanar da ita an ɗaura auren. Sosai ta ji ba daɗi, amma daga bisani fatan alkhairi ta yi musu baki ɗaya. Mai da hankalinsa ya gun neman gida da zai ɗauki mata biyu wadaci inda bai sha wahala ba. Ya samu sababbin kayan ɗaki ya zuba kowaccensu har Maryam, sannan ya ɗauke ta ya mai da ita gidan ta fara tarewa. Wata guda bayan tarewar tata ya kamo hanyar kai ta don ya ɗauko Aisha, duk da ya san bai kyauta mata ba tsawon watanni 3 da ɗaura masa aure bai waiwaye ta ba sai yanzu.
Ko da ya iso, yamma ta riga da ta yi, don haka sallah ya fara yi a masallacin ƙofar gida kamin ya shiga cikin gidan. In na rasa inda za ta ijiye shi ta yi don farin ciki, shi ma ya yi murna da ganin ta sosai. Haka inna uwa na ma. Bayan sun gaisa ne ya dan waiwaya ya ce, "Inna, yar take fa, na ga ban ji motsin ta ba," yana nufin Aisha. Murmushi inna ta yi sannan ta ce, "Tun shekaran jiya take fama da ciwon kai, ga zazzaɓi da rashin bacci, shine na haɗa ta da Isa mai waya su je asibiti a duba ta. Ayya, Allah ya bata lafiya, ban sani ba ai," cewar Abubakar cikin yanayi na tausayawa.
Miƙewa ya nufi ɗakin da yake sauka na soro don ya ɗan kwanta ya jira dawowarta. Bai jima ba ya ji takun tafiyar ta ta wuce cikin gida. Tana shiga ɗakin Inna ta tsaya sororo tana bin ɗakin da kallo. A hankali ta kai duban ta gun Inna ta ce, "Yaya ya zo ne?" Murmushi Inna ta ce, "Me isa kika yi min wannan tambayar? Kamshin shi nake ji a ɗakin ki," cewar Aisha tana murmushi. To ya zo ɗazu bayan kun fita, yana ɗakin shi. Kamin Innar ta karasa faɗan abin da za ta faɗa, ta na Aisha ta juya da gudu zuwa ɗakin nasa. Ta tura ƙofar, shi kuma yana ƙoƙarin fitowa ya zo gunta, aiko sai ga ta ƙirjin shi. Ba dan ya dage ba da sai ta kai su ma ƙasa. To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka.